Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muka saba kawo muku labaran duniya. Da farko a cikin muhimman kanin labaran namu na yau, Osinbajo ya ce ginin da ya rushe a Legas ba nashi ba ne. Farashin kayan abinci ya yi tashin goron zabi a faɗin duniya. Ƙungiyar lauyoyi ta Najeriya ba ta gamsu da nesanta kai daga kutsawa gidan Justice Mary Odili ba. A labarin ƙetare kuwa, 'yan bindiga sun sake kashe sojoji 10 kwana guda bayan kashe aƙalla guda 70 a jamhuriyar Nijar. Sai kuma a fagen tamola, inda tsohon ɗan wasan Barcelona Xavi ya zama kocinta. To kanin labaran namu kenan, yanzu ga cikakkunsu, sunana Suleiman Hassan. Mataimakin shugaban ƙasa Farfesa Yemi Osinbajo ya musanta kanshi da zargin da ake yi na cewa ginin da ya rushe a Legas nashi ne. Wata sanarwa da Laolu Akande mai taimakawa shugaban ƙasa kan kafafen yaɗa labarai ya fitar ta ce masu santa da zaune tsaye ne ke yaɗa wannan jita-jita. Ta kuma ce mataimakin shugaban ƙasan ba shi da alaƙa da filin ko ginin kamar yadda wasu ke cewa. Ya sayi filin ne daga hannun wani mutum mai suna Chief Michael Ade Ojo, shugaban kamfanin motoci na Eliza de Motors. Sanarwar ta ce yaɗa jita-jitar ko kuma masu yaɗa jita-jitar ba sa yin la'akari da irin halin baƙin ciki da mutanen da suka rasa 'yan uwansu a rushewar ginin ke ciki da kuma ƙoƙarin ceto mutane da ma'aikatan agaji ke yi. Farfesa Osinbajo ya miƙa ta'aziyarsa ga iyalan waɗanda suka rasa rayukansu da waɗanda suka jikkata a lamarin. Tawagar jami'an tsaro haɗin gwiwa wato jami'an tsaron haɗin gwiwa a jihar Ekiti sun kashe wani mai garkuwa da mutane yayin da ya je karɓar kuɗin fansa a bakin daji da ke tsakanin Ekiti da Kwara. Wata majiya ta shaidawa manema labarai a Ekiti cewa tawagar haɗin gwiwar ce ta kashe mutumin, waɗanda suka haɗa da sojoji, 'yan sanda da kuma wasu 'yan banga waɗanda sarkin Fulanin Ekiti Alhaji Adamu Abashe ke lura da su. Jami'an tsaron sun yi kwanton ɓauna ne a bakin dajin lokacin da aka je biyan kuɗin fansan da suka kai naira miliyan 1,100,000, wato naira miliyan 2,100,000 na wani mutum da aka sata. Daga nan ne suka bi mutanen da suka je karɓar kuɗin tare da samun nasarar kashe mutum ɗaya daga wato da ake zargi. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sanda da ke jihar Ekiti, Sunday Abutu, shine ya gabatar da gawar mai garkuwa da mutanen a hedkwatar rundunar da ke Ado Ekiti. Mutum uku ne suka mutu bayan da 'yan sanda masu ko kuma da masu tuka keke napep suka kara a kan titin Command da ke jihar Legas. Rahotanni sun bayyana cewa rikicin ya fara ne lokacin da wani ɗan sanda mai baiwa ababen hawa hannu ya sokawa wani mai keke napep wuƙa a ƙirjinsa saboda ya ƙi bashi naira 100 da ya buƙaci ya bashi. Wannan ya fusata ko kuma wannan batu ya fusata sauran masu tuƙa keke napep ɗin, don haka sai suka bi ɗan sandan a guje amma ya tsere. Daga nan ne kuma gungun masu keke napep ɗin suka ɗauki gawar abokin aikin nasu zuwa ofishin 'yan sanda da ke Maira suka ajiye ta. Rahotanni sun ce masu tuƙa keke napep ɗin dai sun gudanar da zanga-zanga ne akan mutuwar ɗan uwan nasu a lokacin da suka kai hari ofishin 'yan sandan suka wurga kwalabe da duwatsu. Gungun masu zanga-zangar sun yi ƙoƙarin ƙona ofishin 'yan sandan ne, amma an tarwatsa su da harsasai da hayaƙi mai sa hawaye. Wani mazaunin unguwar ya bayyana cewa harsashi ya samu wani mai facin taya da ke titi inda ya mutu nan take. Haka kuma ya ce 'yan sanda sun ci gaba da harbi da ya sa ko kuma da sa hayaƙi mai hawayen inda mutum uku suka rasa ransu. Rundunar 'yan sanda ta jihar Legas ta bayyana cewa kwamishinan 'yan sandan jihar Hakeem Odumosu ya aika da jami'an tsaro domin tabbatar da tsaro a unguwar.
Farashin kayan abinci a faɗin duniya ya yi tashin da bai taɓa yi ba cikin shekaru 10 da kashi 30% a shekarar da ta gabata, a cewar Hukumar Abinci da Ayyukan Gona ta Majalisar Ɗinkin Duniya, wato FAO a Turanci a taƙaice. Alƙaluman hukumar sun nuna tashi a farashin hatsi da man girki a faɗin duniya, inda farashin man girkin ya tashi da kaso 10% a watan Oktoba. Matsalolin samar da kaya, rufe masana'antu da rikice-rikicen siyasa sun taimaka wajen tashin farashin. Hukumar kuma ta ce farashin hatsi ya tashi da kashi 22% idan aka kwatanta da na shekara da ta gabata. Haka kuma hukumar ta FAO ta ce farashin man girkin ya ƙaru ne saboda tashin farashin ƙwarar manja da waken suya da sauran tsirran da ake yin man da su. Hukumar agajin gaggawa ta Najeriya ta bayyana cewa ta gano gawar shugaban kamfanin Fosco Homes da ke gina benen nan mai hawa 21 wadda ya ruguje a Ikoyi ya hallaka mutane da dama a jihar Legas. Hukumar ta gano gawar mutumin ne mai suna Femi Osibona a aikin binciken gawawwakin mutane da ginin ya ruguje a kansu. Kamfanin dai yana gina jerin benaye uku ne inda ya ruguje, yayin da yanzu haka biyu ke kenan a tsaye. Gwamnan jihar Legas Babajide Sanwo-Olu ya kafa kwamitin bincike yadda aka samu akasin, baya ga bayyana cewa an samu kuskure daga ɓangaren gwamnati da kuma masu gudanar da aikin ginin. Ƙungiyar lauyoyi ta Najeriya ta nuna rashin gamsuwa da bayyana nesanta kai ga kutsawa gidan ɗaya daga cikin alƙalan kotun ƙoli Justice Mary Odili. In za a iya tunawa dai, wasu da ake ganin jami'ai ne suka ce an ba su umarni suka kutsa gidan mai shari'ar domin gudanar da bincike. Ministan Shari'a Abubakar Malami, babban sifetan 'yan sandan Najeriya Alƙali Usman Baba da sauran jami'an tsaro sun nesanta kansu ga kutsawa gidan. Sai dai shugaban ƙungiyar lauyoyin Olumide Akpata ya ce nesanta kai kaɗai bai wadatar ba, domin za su ɗauki dukkanin matakan da suka dace wajen gano masu hannu a simaman da kuma gurfanar da su a gaban kotu don fuskantar ladabtarwa. To sai kuma a labarin ƙetare, inda wasu 'yan bindiga suka ko kuma ɗauke da muggan makamai suka hallaka sojojin jamhuriyar Nijar guda 10 yayin da wani hari suka kai ko kuma yayin wani hari da suka kai sansanin sojin. Ana fargabar cewa ƙarin wasu sojoji tara sun yi ɓatan dabo yayin harin da 'yan bindigar da ake zargin masu ikirarin jihadi ne suka kai wa ƙauyen Anzoro. Ma'aikatar jamhuriyar Nijar ta ce maharan sun isa ne akan motoci da babura, kana suka buɗe wa sojojin da ke tsaron jama'ar garin wuta. Wannan na faruwa ne yayin da ake zaman makokin akalla sojojin ƙasar guda 70 da masu ikirarin jihadin suka kashe a iyakar ƙasar da Mali da Burkina Faso. Ranar Juma'ar da ta gabata ne dai jamhuriyar Nijar ta ayyana zaman makoki na kwanaki 2 daga ranar Juma'a bayan da wasu da ake zargin masu ikirarin jihadin ne suka kashe kimanin mutum 70. Harin ya faru ne a kudu maso yammacin ƙasar ta kan iyakar Nijar da Mali. Cikin waɗanda harin ya ritsa da su har da wani magajin gari da kuma shugaban wata rundunar sa kai, kamar yadda gwamnatin ƙasar ta bayyana. Babu wata ƙungiya da ta fito ta ɗauki nauyin kai wannan hari, kuma waɗanda suka kai harin sun tsere ta iyakar ƙasar da Mali, inda rahotanni suka ce sun ɗauke gawarwakin 'yan uwansu da aka kashe. Ma'aikatar harkokin cikin gida ta jamhuriyar Nijar ɗin ta kuma ce an yi wa wani ayari ƙarƙashin jagorancin magajin garin Bani Bango kwantar ɓauna a wani ƙauye da ke nisan kilomita 55 daga wurin da lamarin ya faru a yammacin Tilaberi. To a fagen wasanni kuwa, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta naɗa tsohon ɗan wasanta Xavi Hernandez a matsayin sabon kocinta. Ya gaji ɗan ƙasar Holland Ronald Koeman wanda aka kora a watan jiya. Xavi dai ya lashe kofuna da dama a matsayinsa na ɗan wasan Barcelona da Andalus da suka haɗa da gasar cin kofin duniya da na Turai da gasar zakarun Turai da kuma La Liga takwas. Tunda ya bar ƙungiyar ta Barcelona dai, Xavi ya kasance ɗan wasa kuma kocin ƙungiyar Al Sadd da ke Qatar, amma ana yawan danganta sunansa da ƙungiyar da ya yi fice a cikinta. A yanzu dai sabon kocin na Barcelona wato Xavi na son ganin cewa ɗan wasan Bayern Munich da Faransa Kingsley Coman mai shekaru 25 ya zama ɗan wasa na farko da ya fara saya.
To kuma wannan rahoto na wasanni shine ya kawo mu ƙarshen labaran da muka yi muku tanadi a daidai wannan lokaci. Amma kamar yadda aka saba, kada a manta, za a iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu ta kafafenmu na sada zumunta da suka haɗa da Facebook, Instagram, YouTube da sauransu duk at Unity TV. Yanzu a madadin kowa da kowa, musamman Nasiba Adam Idris da ta tace labaran, sai kuma Awal Ibrahim GSM da abokin aikin shi Habibu Tijjani Shehu da ke sarrafa na'ura, ni Suleiman Hassan da na karanto muku nake yi mana fatan ci gaba da kasancewa cikin ni'imar Ubangiji.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.